Za ga kamar irin kwamfutar a gaske. Nan gashi na airplane mode, wifi, bluetooth, flash na hasken fitila. Yanzu da kunna za ta kawo min face. Sannan kuma ga manual, ga data, ga rotate, auto rotate kenan, ga
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna Ibrahim Daily Tech, tare da ni naku Ibrahim Salisu. Kamar yadda muka saba ko da yaushe, mukan kawo muku bidiyoyi irin na technology da kuma abubuwan da suka shafi waya. To hakan ma yau ga mana sako dal wanda na san zai matuƙar burge ku. Wannan bidiyon kam shine yadda za ka koyi yadda za ka mai da wayar ka kamar kwamfuta, yadda ake mai da ita, yadda ake canza ta. Amfanin hakan duka ka biyo ni a cikin wannan bidiyo domin ganewa idonka. Kar ka manta dai, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel, taimaka ka gausa mun subscribe, sannan ka dangwala mun ƙararrawa ta yadda za ka samu sababbin bidiyoyi na. Kafin nan nake cewa mu je mu kalli ɗan ƙaramin bidiyon.
Da farko, kamar inda na saba, zan ɗauko kowane application, na kan shiga cikin Play Store. To wannan ma zan shiga cikin Play Store, ɗauko application ɗin, sannan nuna muku yadda ake amfani da shi. Da farko zan shiga cikin Play Store kamar haka. Zan je in duba inda aka sa Play Store. Da duba Play Store, zan shige shi direct in je in nemo application ɗin. Yanzu haka zan shiga cikin Play Store. Yanzu zan kunna data. Idan na kunna, misali yanzu zai buɗe ma Play Store. Zan shiga cikin wajen da ake searching. Idan na shiga searching, direct zan rubuta computer launcher ko kuma computer launcher Windows 10. Na rubuta computer launcher Windows 10, computer launcher. Windows 10. Direct zan shiga cikin application ina kamar haka. Application zai buɗe min kamar haka. In ya buɗe, zan zaɓi wannan na farkon. Wannan na farkon, ka lura sosai, wannan na farkon mai wannan tambarin alamar Windows 10 ɗin, shi zaka shiga. Idan na shige kamar haka, yanzu zai buɗe min. In ya buɗe min, zai nuna min nan gashi nan kawai direct tun da riga na yi install ɗin sa, ba nuna min da installing ba. Yanzu kai in baka install ɗin sa ba, zai nuna maka install, sai ka install. Saboda haka ni yanzu direct zan yi open ɗin sa ne. Yanzu haka bari in yi open. Da na yi open ɗin sa, yanzu zai buɗe min haka. Ok, yanzu haka zan ɗan jira ya buɗe. Zai nuna computer launcher, zai buɗe Windows 10 ce. Saboda haka yanzu direct zai nuna mun nan fili, zai fito fili haka kamar haka, za ta zama kamar kwamfuta direct, babu wani wahala. Abu na farko da zan yi a nan shine zan shiga cikin settings. Idan ina so ta zauna kalau-kalau, kar ta bani matsala. Yanzu na shiga cikin settings, zan shiga nan wajen app and notification, zan shige shi kamar haka. Idan na shiga app and notification, zan danna nan wajen, sannan in duba inda aka sa notifications, misali kamar haka. Yanzu zan ɗan jira ta yi min searching, in duba application da zan abu nan. Yanzu zan duba cikin application ɗin haka. Yanzu ga su nan, zan duba a hankula, in duba kan application ɗin na kwamfuta. Ok. Na kamar na wuce shi inda C computer launcher. Saboda haka yanzu direct zan shiga cikin computer launcher kamar haka. In na shiga cikin computer ɗin, misali yanzu zan shiga, idan notification ɗin yana a kashe, sai in kunna shi. Yanzu yana kunna kawai, shi kenan, bayan na kashe shi ba. Sannan zan shiga nan wajen permission, in ba ta duk wani permission da ya kamata, camera, contact, location da kuma storage, duk in ba su dama. Yanzu in ba su dama, yanzu zai ta zama normal kamar abun nan. Sannan zan shigo nan inda aka sa home app. Kafin na shiga cikin home app, a misali zan je in je kan accessibility, saboda ni ga nan wajen da aka rubuta accessibility, zan shige shi kamar haka. Idan na shige shi, zan duba inda aka sa computer launcher, zan gan shi a kashe, sai in kunna shi. Idan na kunna shi haka, yanzu insha Allah ba za ta bani matsala ba, kuma za ta zauna kamar akan wayar take ko da shi. Yanzu zan je in duba wajen app notification, ƙara komawa, sannan ƙara nemo cikin application ɗina kamar haka. Misali ga yanzu na duba application ɗina, gashi nan computer launcher. Na duba shi, zan hau kan da aka rubuta app a home app. Idan na danna, zan shiga cikin nan wajen home app. Direct da na shiga, zan zaɓi kan launcher ita shine computer launcher. Yanzu za ta buɗe min ƙalau, ba ta bani matsalar komai ba. Abin mamaki shine wayar ta koma kamar kwamfuta, tun daga kan, kama daga kan wajen cajin ka, wajen batirin ka, wajen komai. Kaga yanzu Bluetooth service, WiFi, volume da yanayin cajin da nake da shi da kuma yanayin cajin da nake da shi again complete. Yanzu.
Ka duba nan, za ga kamar irin kwamfutar a gaske. Nan gashi na airplane mode, wifi, bluetooth, flash na hasken fitila, inda na kunna za ta kawo min face. Sannan kuma ga manual, ga data, ga rotate, auto rotate kenan. Ga inda an juya ta, za ta bani yadda nake so. Misali yanzu na juya ta, za ga za ta min komai. Misali ban ba ta permission ba, ga sunan background, app, YY, komai da setting ɗinsa, komai kamar irin na kwamfuta. Abin zai matuƙar burge ka sosai, kuma sannan za ka ji daɗinsa. Sannan bayan ba nan kaɗai ya tsaya ba, sannan again a nan wajen da ake searching ɗin kamar irin application, a gansu nan complete kamar inda ake, kamar yadda yake dai a cikin wannan. Ga wanda ake kashe, inda zaka kashe ta ko ka kunna ta, inda zaka yi waye, inda zaka searching, inda zaka searching ɗin application ɗin haka. Kamar misali kawai ka searching ɗin application gallery haka, zaka yi searching ɗin shi cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Again nan kuma ga wajen da yake nan gashi nan kalau. Nan ga wajen muna play and explore, kamar irin wannan application da kai explore ɗinsu, za ka iya adding ɗin idan application da kake so dandanan ka gano su da wuri. Za ka iya nan wajen ka danna adding haka, za ka danna irin application da kake so ka ƙara. In ka danna haka, ga application ɗin nan na gallery ya ƙaru. Za ka iya ƙara wani shi ma, ga Canva misali, zan iya ƙara wasu. To ga sun dai kala kala, duk wasu abubuwa da yake so na kwamfuta za gani ya zama normal. Sannan misali in ka danne ta haka, idan kana so wajen refreshing ɗin desktop kamar inda ake a kwamfuta, shi ma ka refreshing ɗin ta. Sannan za ka iya ƙara a kwamfuta icon, za ka iya duk wasu abubuwa da ya kamata. Misali yanzu inda ina so wannan icon ɗin na kan kwamfuta ta, ina so in ƙara shi misali na kan fuskar wayata na kan kwamfuta, zan iya ƙaƙƙara wa'annan su zama kamar kwamfuta sosai kenan. Zan iya ƙaƙƙara su setting, ga lock up, ga booster, duk in ƙara su. Yanzu ga sun ƙaru sosai, sun fito kamar irin fuskar kwamfutar, wanda na san cewa idan ka amfani da wannan zaka ji daɗin sosai dan uwa. To duka wannan bayanin da na yi da kuma sauran wasu ma da ban ba, duka zaka same su a ciki idan ka duba. Duka duka nan na kawo ƙarshen wannan bidiyon nawa. Kar ka manta, idan ya burge ka manta ka min like, ka min subscribe. Na gode.
Cewa assalamu alaikum.